Wani abin da ake la'akari da shi dangane da sallah shine matsalolin mata masu al'ada. Saboda ita sallah ita ce farilla, ita Allah yake dubawa a rayuwar mutum gaba ɗaya. In ta yi zai karɓi duk sauran ayyuka, in ba ta yi ba bai gamsu da ita ba abin da zai karɓa na bawa. Sannan ko ba a son ta samu gibi, a samu awon da ake so na sallah bai kai ba. Duk da Annabi alaihi salam ya ce idan mutum sallar farillarsa ba ta kai ba, Allah yana duba idan yana da nafulfuli sai a ɗauka a kammala sai ya wuce. Amma in ba a samu ba shikenan ya kwana ciki. Ko 'yan wuta in sun shiga wuta sai an tambaye su ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wuta? Sai su ce lam nakum minal musallina, ba mu zama daga cikin masu sallah ba, wa lam nakun nud'imul miskin, ko ba zama daga cikin masu ciyar da talakawa ba, mu dinga ba mutane abinci da taimako. Wannan zai sa wanda baya wannan ya shiga wuta. Saboda haka mata sai sun yi hattara, saboda al'ada in ana yi ba a sallah, sannan in ta ɗauke ba a rama sallah, saɓanin azumi tunda shi a shekara sau ɗaya ake, ya takwa sallah a kullum sau biyar ake, raka a 17. Idan mace tana al'ada aƙalla za ta kwana 15 tana yi, a ce za ta rama sallah bayan al'ada ta wuce da ta wannan lokacin kuma ga ta ramuwa, zai zama akwai mashakka a kanta. Don haka musulunci rahama ce, sai Allah ya yafe mata, ba za ta rama sallah ba. To dan da ba ta rama sallah to sai ta yi hankali, in ba ta nutsu ba za ta bar salloli a kanta wanda shari'a ba ta ɗauke mata ba. In ta mutu ta shiga kabari, a nan za ta samu matsala, sai an kula. Abu na farko da nake so mata su yi la'akari da shi shine ba kowane jini ne yake fitowa ake daina sallah ba, sai jinin da shari'a ta ce a kansa ake daina sallah. Shi ko wannan jini na al'ada, sai kuma jinin haihuwa. Amma dan jini na rashin lafiya ko an sha wani magani na tsari jini ya zo, wannan ba wanda zai daina sallah saboda shi. Ko wata larura ta samu jini yana fita, shi ma ba za a daina sallah saboda shi ba, sai na al'ada kawai. Saboda haka ake da buƙatar kulawa, a fahimce shi, a tantance shi, a gane shi, a gane wanda ba shi ba. Sannan da tsawon lokacin da yake zuwa. Idan mace tana yin kwana 7, ita al'adar ta kenan kwana 7, in dai 7 ta zo al'adar ta tsaya. To in ta samu wata larura da bakwan ta zo al'adar ba ta ɗauke ba, an yadda ta ƙara kwana ɗaya sai ya zama 8. Idan kwana ɗaya ta zo al'adar ba ta ɗauke ba, an yadda ta ƙara wani kwana ɗaya, ya zama kwana 9 kenan. Idan ba ta ɗauke ba, an yadda ta sake ƙara kwana ɗaya, ya zama kwana 10. To daga kwana 10 za ko bai ɗauke ba za ta yi wanka, ta koma sallah, ta koma azumi. Muddar ba ta koma ba to ana binta bashin wannan sallar. To daga nan kuma iya rayuwarta haka za ta tsaya, kowane irin juyi za a yi daga kwana 10 ba za ta sake karawa ba, haka za ta yi wanka ta koma ibada. Ina fatan a yi la'akari da wannan. Sai kuma ɗaukewar al'adar a waɗansu lokatai da suke baraɓi, ƙwararrun lokatai, kamar lokacin wato faɗuwar rana, rana ta kusan faɗuwa sai al'ada ta ɗauke wa mace. To in ba ta yi la'akari ba, ba za ta yi lura da sallar azahar da la'asar ba, sai ta sha muƙe, sai a rubuta mata bashi, sai ranar mutuwa ta gani, kuma ba ta da lokacin gyarawa. Haka lokacin hudowa alfijir, shi ma al'ada tana iya ɗaukewa. In ta ɗauke, in mace ba mai lura ba ce ko ba ta karatu ba, ko kuma ta yi tambaya ba, a ƙarshe sai ta sha muƙe, ba za ta yi la'akari da sallar magariba da isha ba. To saboda haka wayannan lokatai daidai faɗuwar rana da daidai huduwa alfijir al'ada ta ɗauke, wajibi ne mata su dinga la'akari da tsawon lokacin. Idan al'ada ta ɗauke wa mace ya rage minti 5 rana ta faɗi, to ta ɗauke mata a lokacin azahar da la'asar, sai ta yi azahar na wannan ranar, sai ta yi la'asar ta wannan ranar. Amma ya rage minti 4 ko minti 3 ko minti 2 al'ada ta ɗauke, ta ɗauke mata a lokacin la'asar ba a lokacin azahar ba. Akwai la'asar ta wannan rana a kanta amma babu azahar a kanta. Haka idan al'ada ta ɗauke mata ya rage minti 4 alfijir ya keto, to sai ta yi sallan magariba ta wannan ranar, sai ta yi isha ta wannan ranar.
Amma in ya rage minti 3 alfijir ya keto, ko biyu ko ɗaya, to in al'ada ta ɗauke mata sai ta yi isha ta wannan ranar, amma ba za ta yi magarbar wannan ranar ba. Ina fatan mai la'akari da wannan.